Dai ka samu abin da kake ci, don Allah ce zuwa ibada. Ka bar ma duniya, ka batta can ga 'yan duniya. Balle iri na yanzu na kai 60, me nake nema? Duk wanda ya kai shekara 60, annabi ya ce Allah ya yankan uzuri da shi. Yanzu duk ɗan shekara 60 yana abu a ce ƙurciya ce, ai in ya girma bari ya kai. Na wuce shekarun ƙurciya. Ina fatar yanzu ba da abu a ce ga ai ƙurciya a tare da Bello abu, ku ƙyale shi, in ya girma bari. In ya girma yaushe? Mun karanto cikin Riyadu sa mutanen Madina in sun kai shekara 60 ritaya suke yi ga duniya. To yanzu gashi nan duk waɗanda na ɗaura ma duniya ɗamara duk 'yan 70 da wani abu na. Wasu su sun hara makarkata saboda tsufa haka da sanda, tsoho mai sanda. Kuma sun ya kai a bashi naji. Ina aka yi muna kai tsoho mai sanda, ina aka yi mana nan? Ko wanda ya zo da kingin ƙari ne ba ga wanda mun ka bai sai ba. Wanga da mun fara ba da kwantawa ɗaya zai yi. Shi yasa kaga ai mutanen mu 'yan arewa. Saboda duk siyasa ba don Allah, ba don al'umma, ba don arewa, ba don Najeriya, ba don addini ake. Kowa yana yi ne don biyan buƙatar kansa. Saboda sun san tsoho mai sanda ba daɗewa ba zai kwantawa. Yar Aduwa part 2 za a yi. To shi yasa kaga 'yan arewa sun yi ru, kurayen nan na arewa. Sun yi ru sun mara mu tsoho mai sanda. Don me? Saboda shi ko su makisata, shi kuma gado in su da sama sun ka ɗauke shi gado abi ta yayi. Shi ba gado kisa yayi ba, gadon ta yayi. Don haka sai ya kira mutum, zan yi ma vice president. Ya kira wajen mutum 10 wani abu ya kira, kowa ya mai alkawarin vice president. To vice president na nawa za a yi Najeriya? 16. To shi yasa kowannen su yana ya haukace, sai tsoho mai sanda, sai tsoho mai sanda. Sai abin da suke so in an kai vice president shikenan wata 3 da ya shekara da su Bello ya bi sun fara ruɗa shi, ya bugo Bello ya bugo nan wancan ya bugo wancan ya bugo, sai ya rikice, sai ya kwanta, shikenan vice president kaga shi ya zama shugaban ƙasa. To ba mu zaɓen tsoho mai sanda. Bai iya da rigimar Najeriya. Ko yana iyawa? Ko da yake lokacin siyasa bai yi ba ai ko? To Allah shirin da mu. To ina yake? To ya ce wa man kanat al-akhiratu himmatu, duk wanda lahira ta zai ita ce himmarsa, wa sadamahu da damuwarsa, wala hashi khisa gare ta ya buɗe ido, wa iyaha yanwi, kuma ita kawai yake niyya, duk abubuwan da yake yana yi ne don samun lahira. To ja'alallahu azza wa jalla al-gina, Allah mai girma da baya zai sanya wadata fi kalbi cikin zuciyarsa. Allah ka wadatar da mu daga halalinka. Wa jama'a alaihi da ya kuma Allah zai taro mai kayayyakinsa. Wa atathu dunya, kuma duniyar za ta zo mishi wahiya sagira, tana kaskantacciya. Rawahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin, wa Tabarani da Imam Tabarani, wal lafz lahu, lafazin na Tabarani ne, wa Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafinsa. Wa rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi, akhsaru, aksar mafi takaita min hada, bai tsawon haka ba na Tirmidhi. Wa yati lafzu, lafazin hadisin zai zo fil faragi lil ibada, in mun ka kai babi mai kwadaitarwa dangane da mutum ya fita batun komai ya shagalta da ibada, insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Zai kawo lafazin cikakke insha Allah ta'ala. Wannan hadisi hadisi ne sahihul li ghairihi. Kaga wannan shi ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.